Gagarumin wa'azi kenan tare da jigajigan malaman Ahlus Sunna daga jihar Kaduna, inda a cikin wannan bidiyo za ku saurari wa'azi daga bakin Sheikh Lawal Abubakar Triumph da ma sakataren ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na ƙasa, Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe.
Ya isa ya nuna maka matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wajen Allah, ta yadda ya haɗa sunansa da nasa. Shi yasa Hassan ibn Thabit, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa: wa damma al-ilahu isma an-nabi ila ismihi idza qala fil khams al-mu'adhdhin ashhadu, wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu, fa dhil arshi mahmudun wa hadha Muhammad. Dan Allah ya nuna matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya gwama sunansa da nasa. Idan mai kiran sallah sau biyar zai yi kiran sallah, mai iqama zai yi, to dole in an kira sunan Allah cikin ashhadu an la ilaha illallah, sai kuma an cika da sunan manzon Allah cikin wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kuma Hassanu ya ce wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu. Allah ya ciro wa manzon Allah suna daga nasa dan ya daɗa girmama shi. Sai ya ce fadul arshi mahmudun, shi ma abocin al'arshi wani shayabo ne, sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin abin da wasu suke cewa wai ‘yan izala ba sa son annabi. Illa iyaka abin da al'umma take buƙata ta sani, wai menene son annabi? Mun faɗa, mutum baya taɓa zama musulmi sai yana son annabi. Duk lokacin da ka ce wani musulmi baya son annabi, daidai kake da ka ce masa me? To amma inda gizon yake saƙarsa, menene son annabi? Wato wata hikimar Allah, shi addinin musulunci shamili ne, kamili. Komai yana da kayansa, ba a zuwa masa da shi. Tunda Allah subhanahu wata'ala yake al-yawma akmaltu lakum.
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Allah yake al-yawma, a wunin yau, akmaltu lakum dinakum, na cika muku addinin. Ma'ana addinin musulunci ya cika. Wani ba Yahude, kamar yadda al-Imam Bukhari ya rawaito, ya zo ya samu Sayyidina Umar, yace da akwai wata aya da ta sauka a gare ku ku musulmai, da mu Yahudawa ta sauka a gare mu, da mun riki wannan ranar da wannan ayar ta sauka ta zama ranar biki a wajenmu. Ma'ana 'yan addinin ina biki ko? To sai Sayyidina Umar ya ce da wannan ba Yahudar, ni fa na san ranar da ta sauka, da inda ta sauka, da wajen da ta sauka, da halin da annabi yake ma a lokacin da ayar ta sauka gare shi. Da haka Sayyidina Umar ya ce wannan ayar ta sauka ne ranar Juma'a da yamma bayan la'asar a filin Arfa, annabi yana tsayuwar Arfa. Da haka da Allah ya ce al-yawma, yana nufin ranar Juma'ar da annabi yayi tsayuwar Arfa ta Hajjatul Wada. To wannan rana Allah ya ce akmaltu lakum dinakum, na cika muku addini. Ma'anar shine in ka ƙara ba zai shiga ba, kuma in ka rage ya zama ba cikakke ba. Domin in ka ƙara ya shiga, to bai cika ba kenan. To wannan yake nuna duk wani abu da musulunci yake da buƙata, duk wani abu da musulmi zai yi da sunan addini, a wannan rana an rufe ƙofa. Shi yasa Imamu Malik dan Anas, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa ma lam yakun zaka al-yawmi yawmi dinan la yakunu al-yawma dina. Duk abin da bai kasance a wannan a matsayin Wani daga cikin Yahudawa ya tambayi ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Ya ce da shi, ku sahabbai kun ce annabinku ya koya muku komai, addininku ya tanadan muku komai. Ya ce ƙwarai kuwa. Sai ce hatta qira'a, har zama a ban ɗaki? Ya ce wallahi har zaman ban ɗaki addininmu ya koya mana. Shi yasa masu hikima suke cewa ko a bayan gida in ka gani za ka iya gane Ahlus sunna da ɗan bid'a a kashi kaɗai. To dan Allah, addinin da har zaman masai sai da ya koya maka, wanda kai ka san zaman masai yana daga cikin abubuwa makaskanta a wajen ɗan adam, domin ɗan adam in dai kaga ya shiga masai ko ban ɗaki ko makewayi, buƙata ce ta kai shi, kuma Allah Allah yake gama wannan buƙata yayi me ya fito. To addinin da har zaman masai bai barka kai gaban kanka ba, kafar da zaka shiga, kafar da zaka fita, zikirin da zaka yi yayin shiga, zikirin da zaka yi yayin fitowa, amma sai ya manta bai koya maka mafi girman ibada ba, wacce ita ce ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba zai taɓa yiwa ba wannan a hankalta, ballantana a ilmance. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya riga ya gama gaya mana yadda za a so Annabi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa ya gama gaya mana soyayyarsa. Malaman musulunci ba su yi ƙasa a gwiwa ba wajen fayyace mana ya ake son Annabi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko da farko Alqur'ani ya cika mana ambato na cewa ai wa Annabi biyayya a cikin ayoyi masu tarin yawa, wanda ba mu da lokaci, ba sai na sa alarma yana ta jawo mana ba. Amma duk wata aya da ta ce ku bi Annabi, malamai suka ce fassara mana soyayyarsa take yi, domin ita biyayyar ita ce me soyayya. Ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah wa rasulahu wa la tawallaw anhu wa antum tasma'un wa in tuti'uhu tahtadu man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Ayoyi suka tafi da wannan salon na abi abi abi. Ta wani ɓangaren kuma sai Allah ya canja salo, kar a saba masa, kar a saba masa, kar a saba masa. Ma'ana dan ai maka abun dalla dalla, Hausa Hausa, ba gwari gwari ba. Domin in ba haka ba, ka'ida ce a wajen malaman usulul fiqh suka ce al'amru bi shay'in nahyun an biddihi. In an ce kayi abu, to ai ko ba a ce ka bar kishiyarsa ba, sai ka bari. To amma dan Allah ya fito da abun fili, bayan ya ce mu bi Annabi, kuma sai ya dawo yana cewa yukhalifuna an amrihi wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda. Kaga can an ce abu, nan kuma an ce a kiyaye saba masa. To duk wannan ba komai ba ne dan a nuna muku menene san Annabi. Biyayyar ita ce soyayya. Shi yasa malamai suka ce dan Allah ya isar da wannan saƙon ne, ayoyin da suka yi magana akan biyayya sun ɗari ayoyin da suka yi magana akan soyayya ƙarara. Balma in za ka yi gwari-gwari, za ka iya cewa Ƙur'ani kai tsaye bai ce ku so ba, sai ya ce ku bi, domin bin shi ne san. Sai dai Allah subhanahu wata'ala ya san ɗan adam yana son wasu abubuwa, to sai an bato waɗannan abubuwa guda takwas, ya ce to in su kuka fi so sama da Allah, sama da Annabi, to ku shiga taitayin ku. Kul in kana aba'ukum, har zuwa ƙarshe. To da haka ya ƴan uwa, san Annabi rukuni ne daga cikin rukunan musulunci, shine na farko, domin kalmar shahada ba ta yiwuwa sai da shi. Masu hikima sukan ce ita kalmar shahada kamar almakashi ne, duk almakashi yana da me baki biyu. To baki na farkon shine shahadatu an la ilaha illallah, na biyu wa anna muhammadar rasulullah. Shahadatu an la ilaha illallah tana nuna kadaita Allah da ibada cikin dukkanin abin da yake nasa, fi rububiyyatihi wa fi uluhiyyatihi wa fi asma'ihi wa sifatihi. Amma shahadatu anna muhammadar rasulullah shi kuma yana nufin tauhidul ittiba, yadda zaka kadaita Allah a cikin bauta ba za a sa masa kishiya ba, to haka za a kadaita manzon Allah a cikin biyayya ba za a sa masa kishiya ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisansa ya fayyace. A hadisin Bukhari Annabi ya ce kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba.
Duk al'umma ta za su shiga aljanna sai wanda ya ki. Sahabbai suka ce wa man ya aba ya Rasulullah, waye ko zai ki shiga aljanna ya ma'aikin Allah? Bahaushe ya ce aljanna mai masoya da yawa. Sai manzo Allah ya kawo ka'ida da sharadi ya fayyace, ya ce man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Anan a madadin annabi ya ce man ahabbani dakhala aljanna wa man abghadani dakhala an-nar ko faqad aba, sai ce man ata'ani, dan ya nuna maka biyayyarsa ita ce soyayyarsa. To sannan ka duba dukkanin adab na Larabawa yadda suke fayyace me ma'anar soyayya take nufi. Soyayya ita ce biyayya, biyayya ita ce soyayya. Ba yadda za a yi ka ce kana so kuma kana sabawa kuma wannan soyayya ta zama ta gaskiya. Shi yasa wani ya ce ta'asil ilaha wa anta tuzhiru hubbahu hadha li amri fil qiyas shani'u. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Kana saba wa Allah kuma ka ce kana son sa, wannan a hankali ma ba za a yadda da wannan ba. Inda a ce son ka da gaske ne to za ka yi da'a, domin shi masoyi ne da'a ne ga wanda yake so. Sheikh Muhammad Al-Amin Shanqiti da ya zo fayyace wannan ma'anar a cikin littafin tafsirin sa na Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'an bil Qur'an, ya kawo wani baiti mai banƙaye na yadda Larabawa har a lokacin jahiliya abin da suke ɗauka soyayya ita ce biyayya. Sai kawo wanda hikimar zance ya ce qalat wa qad sa'alat an hali ashiqiha lillahi sifhu wa la tanqus wa la tazidi law kana rahana al-maut min zama'in fa qulti kib an wurud al-ma'i lam yarid. Wai wata ce tana da masoyi, kullun ya zo ya ta cewa ina son ki, in ban ganki ba wallahi. To sai take so ta tabbatar da wannan maganar da masoyinta yake gaya mata wai gaske ne ko kuwa roman baka ne. Sai ta je ta samu wani abokinsa ta ce ka gaya min tsakaninka da Allah, kai ne mafi kusanci ga wani, yana cewa shi masoyina ne na gaske, shin da gasken haka ne? To shine sai ba ta amsa cikin baitin waƙa ya ce qalat, ta ce wa qad sa'alat an hali ashiqiha, tana mai tambaya game da a gaya mata sirrin masoyinta, da gaske soyayyar ta gaskiya ce ko ta ƙarya. Tace lillahi na gama ka da Allah, sifhu, sifanta min yadda soyayyarsa take gare ni, la tanqus wa la tazidi, kar ka dada kar ka rage. Faqala, sai ce da ita law kana rahanal maut min zama'in, da a ce mutuwa za ta kusa ɗaukar ransa saboda tsananin kishirwa, amma ya zama makwarwar ruwa ɗaya ce kaɗai in ya sha za ta ƙwaci rayuwarsa. Fakulti, sai ki ce da shi kif an wurudil ma'i, kar ka sha ruwan nan. Yace wallahi lam yarid, ba zai sha ba. Ma'ana soyayya suka yi wa annabi suke cewa fadainahu bil arwahi law kana yubtada wa kullum bihi ba'd ad-dalal qad ihtada. Mun fanshi manzon Allah da rawukan mu, wallahi da in mun ba da ranmu Allah zai bashi mu. Shine wanda sahabbansa suke cewa bi abi anta wa ummi ya rasulullah, na ba da babana da babata dan kai ya ma'aikin Allah. Sayyidina Umar ya ce da manzon Allah wallahi na fi son ka sama da yadda nake son ƴaƴan da na haifa da iyayena. Sai manzon Allah ya ce har yanzu da saura. Sai ce to na fi son ka sama da yadda nake son ƴaƴan da na haifa da iyayena har da kaina. Sai annabi ya ce al'ana ya Umar, yanzu ne ka cika masoyi ya Umar. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. To idan za mu zo mu ɗauki wannan ka'ida mu ɗora ta tsakanin mu da wancananka, tsakaninka da Allah waye masoyin Allah? Ahlus sunna ɗan izala kullum idan suka zauna a majalisansu daga ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, samitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, haddasana Rasulullahi sallallahu alaihi, aikin fake. Shi yasa Imamu Ahmad ya ce ahlul hadisi humu ahlun nabi wa in lam yashabu nafsahu anfasuhum sahibu. Masu karatun hadisi da yaɗa sunnar ma'aiki su ne tsantsar masoyan annabi, su ne sahabban annabi. Ko da ba su abokantaka da shi ba rai da rai, to sun yi abokantaka da shi ta numfashi. Ba abin da ake yaɗawa sai sunnarsa, sai saƙonsa, Sai koyar da halayensa, sai yin koyi da shi. Amma wancanan kafa, wannan shine soyayya ta gaskiya. Da haka ya ɗan uwa masu albarka, mu sani mu ne haƙiƙanin masoya, ba wai dan muna gori ba, sai dai dan gode wa Allah bisa ga ni'imar da ya mana, kuma tare da kiran waɗansu su ma su zo su ɗasa, domin mu muke da abin faɗa ne. Abin faɗa baya faɗa sai dai a faɗa. Allah maɗaukakin sarki ka raya mu akan sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka kashe mu akan sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka tashe mu ƙarƙashin tutar la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Wa man yuti Allah war rasula.
ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم، فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين، من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا.
Allah madaukakin sarki ya raya mu akan sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wa assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Lawan Abubakar Shu'aibu Rayon.
والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فيا عباد الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah madaukakin sarki da ya haɗa fuskokinmu a wannan babban masallaci mai tarihi, masallacin Juma'a na Sultan Bello, Jami'ar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, a cikin wannan babban birni na Kaduna, ba don komai ba sai saboda wa'azi na addinin Musulunci. Wa'azinmu na yau ya zama abin da ake cewa ribar kafa. Ba wannan wa'azin ne ya shigo da mu Kaduna ba. Abubuwa guda biyu suka shigo da mu Kaduna. Abu na farko, akwai ɗalibai da shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na tarayyar Najeriya, Fadilatu Sheikh Imam Abdullahi Balalau, ta hanyar Directorate na Basic Education na wanda ƙungiya, wanda Associate Professor Dr. Ibrahim Rijiyar Lemo yake jagoranta, guda 11 da shugaba ya ba su scholarship za su yi karatu a Jami'ar Musulunci ta Nijar da take Sayi. Su kama hanya zuwa jami'a, shine suka zo tare da iyayensu domin su yi wa shugaba da jagororin wannan ƙungiya bankwana, kuma a ba su shawarwari. Waɗanda irin wayannan ɗalibai, yanzu maganar da nake da ku, akwai waɗanda adadinsu ya kai guda 28 da sun yi graduating duka, sun gama digiri a ƙarƙashin wannan scholarship na shugaba. Wasu daga cikinsu har sun fara masters a wannan jami'a. Akwai kuma ɗalibai da adadinsu ya kai 49 waɗanda su ma shugaba ke ɗaukar nauyin su, suna karatun digiri a wannan jami'a, a jami'a guda ɗaya. To muka zo domin ƙarfafa wayannan ɗalibai. Abu na biyu, taro da ƙungiyar, wato haɗin kan ƙungiyoyi na addinin Musulunci suka shirya, la'akari da ƙalubale da yake fuskantar wannan ƙasa Na yadda za mu tunkari waɗannan ƙalubale da waɗannan matsaloli, da yardar Allah Maɗaukakin Sarki mu ba su one blow seven die. To kuma sai aka ga maluma sun shigo na sunna, sojoji na sunna, da sojojin sama na sunna, da sojojin ƙasa na sunna, da sojojin kundumbala a ruwa na sunna, da 'yan atilare na sunna, da general general da su man Nasir Kidir suka zo suka roƙi shugaba cewa ya kamata a sa wannan wa'azi. Ga wa'azi ya rikide ya koma wa'azi na Afirka. Kuma dama wannan jami'a ba ta Najeriya ba ce, jami'a ce ta Afirka a wannan masallaci. To muna addu'a wanda ya fara haskaka wannan majalisi, babanmu, kakanmu a da'awa, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ka ƙara lulluɓe kabarinsa da rahama, Allah ka ƙara wa zuri'arsa albarka, Allah ka ƙara haskaka wannan da'awa tashi. Maluma da dama sun yi wa'azi, ciki na samu malami sakataren majalisar malamai Sheikh Gambo Kyari daga Borno yana wa'azi. Wani gingime mai malami ne, Allah ya masa baiwa da yawa. Matsalarsa guda ɗaya kawai shine Kanuri ne, banda wannan baya da wata matsala. Sannan Malam Lawan Abubakar Triumph, kura tun kina karama sunan ke ɓaci wajen yan bid'a, yanzu ne ya kammala wa'azi. Muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma manyan hafsosi sai shigowa suke. Duka duka abin da aka bani minti 15. Kuma a saurara, a saurara, la'akari da Kaduna kuma ana maganar Sultan Bello, iri na irin shugaba, irin alaramma da sauransu, mu 'yan gida ne a wannan wuri. Akwai maluman da ba koyaushe suke samun damar shigowa ba, kuma yau Allah ya ba mu sa bid'a da shirka, fa damdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fa sawaha. Mu kuma da yardar Allah madaukakin sarki muna nan in Allah ya amince. Amma wannan dama da aka bani, zan samu ko aya kwara ɗaya tallin tallin karanta, daga nan in cika wa rigata iska, sauran maluma su zo a ci gaba da fafatawa. Ana ramma, Allah madaukin sarki yana faɗa a cikin Suratul Nahl, yace: "Wa anzalna ilayka dhikra."
وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Wannan aya tana gada mana primary assignment na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, asalin aikin da Allah ya turo annabi a nan duniya, wanda 'yan Kala Kato suka ja daga suna ga sai sun yi juyin mulki, sun ƙwace wannan fawa da Allah ya ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zuwa hannunsu. Wai a haka kuma matsiyata wai su ne masoyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku saurara ku ci. Allah ya ce: "Wa anzalna ilayka dhikra", mun saukan maka da zikiri ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalmar zikiri a Qur'ani mai girma tana zuwa da ma'anoni da yawa, amma a wannan aya da Alaramma ya karanta mana tana nufin Alƙur'ani mai girma. Tana zuwa da wasu ma'anoni ba ma'ana Alƙur'ani ba, amma a wannan aya tana ba da ma'ana ne na Alƙur'ani mai girma. Ba mu da lokacin da za mu tattauna akan sauran ma'anoni da take zuwa da su, amma dai shaida akan cewa tana zuwa da ma'ana ta Alƙur'ani mai girma, ayoyi da yawa sun tabbatar da fassarar akan wannan aya. Daga cikin wayannan ayoyi, Allah madaukin sarki ce: "Inna nahnu nazzalna dhikr."
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Yace wa hadha zikrun mubarakun anzalnahu.
وهذا ذكر مبارك أنزلناه أفأنتم له منكرون.
Yace innal ladzina kafaru bizikri lamma ja'ahum.
إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز.
Aha.
لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد.
Ana rama ka san dan Kala Kato taurin kan tsiya ne da shi. Yana iya cewa duka ayoyin da muka karanta ba inda aka ce Qur'ani karara aka kira shi da zikiri. To bari mu baka karara. Allah ya ce sadi.
صاد. والقرآن
Zikir wal Qur'an zikir. Duka da taurin kanka dole ka yadda cewa nan gurin me ake magana kansa? Ana magana kan Alqur'ani mai girma ne. To Allah ya ce wa anzalna ilayka zikra, mun saukan maka da Alqur'ani ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kamar an tambaya, ya Allah, saboda me dalilin da yasa ka saukar wa Annabi da Qur'ani, baka sa wata printing press ta mala'iku ta buga Qur'anin aka raba wa kowa kwafi na ɗaya aka ce je karanta ba, sai ka zaɓi Annabi sai ka sauka masa da Qur'ani? Sai Allah ya ce li, wannan li ita ke cewa lamu ta'lil. Malaman Kanawa suka ce li ba da banza ba, kenan akwai dalili. Menene dalilin? Shine litubayyana linnasi, domin ka yi wa mutane bayanin ma nuzila ilaihim, abin da aka sauka musu. Kai Annabi, kai muka ɗora wa kwangila, muka ɗora wa aiki, muka ɗora maka assignment na ka yi wa mutane bayani. Bayanin me za ka musu? Ma nuzila ilaihim, abin da aka sauka musu. Menene abin da aka sauka musu? A Alqur'ani mai girma. Kenan ka yi musu bayani mai Alqur'ani mai girma yake nufi. Kenan yanzu muna da abubuwa guda biyu, akwai almubayyin, akwai almubayyan. Abu na farko muna da ma nuzila ilaihim, abin da aka saukar shine Alqur'ani. Abu na biyu ko muna da aikin da aka dora wa Annabi, shine mai bayanin wannan Alqur'ani. Kenan ga Qur'anin, ga bayanin Qur'ani, ga Qur'anin, ga fassarar Qur'ani, ga Qur'anin, ga bayanin abin da Qur'ani ke nufi, ga Qur'anin, ga to menene bayanin Alqur'anin? Shine sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma da aka saukar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Qur'ani, yayi bayanin Qur'ani ko bai yi bayanin Qur'ani ba? Yayi bayanin Qur'ani ta hanyoyi da yawa. Wani lokaci ayar Alqur'ani mai girma takan zo da bayani a dunkule, sai Annabi a sunnarsa sai yayi bayani ya warware yadda magana take. Alqur'ani mai girma ya ce ku tsaye da sallah, ku ba da zakka.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة.
Ya ce ku tsaye da sallah sannan ku ba da me? Ku ba da zakka. Abubuwa da yawa za su taso don Qur'ani ya kawo sallah a dunkule. Ya Allah, muna so mu san sallan nan wace da wace za mu yi. Sai Annabi ya bayanin akwai azhar, akwai la'asar, akwai magariba, akwai isha. Raka'a nawa nawa za mu yi? Annabi sai ya bayanin asuba raka'a biyu za ku yi, wannan raka'a kaza za ku yi, wannan raka'a kaza za ku yi. Me za mu karanta? Ku karanta Fatiha nan, ku karanta sura nan. A bayyane za mu yi ko a ɓoye? Nan ku yi a bayyane, nan ku yi a ɓoye. Ya za mu yi ruku, ya za mu yi sujadar? Duka waye wannan bayani? Annabi Muhammad. Allah ya ce ku ba da zakka. Zakar da me da me ake cire wa zakar? Annabi kai za ka yi bayani, li tubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Abinda zan fidda zakar sai ya kai wa da adadi, Annabi yi musu bayani. Sai ya shekara ko bai shekara ba, Annabi yi musu bayani. Qur'ani is silent, bai ce komai akan wannan ba. Gwargwadon me za mu fitar, Annabi yi musu bayani. Kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba yadda za ka yi ka cire zakka sai ka tuntuɓi ofishinsa, ka ji wani bayani ya kamin ka iya fidda zakka.
Wani lokaci Alƙur'ani zai kawo abun a sake, amma sunna sai ta ƙayyade domin a fahimta. Ya za ka gane wannan? Allah ya ce wasariqu wasariqatu.
والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم.
Allah ya ce wasariqu, ɓarawo namiji, wasariqatu, da ɓarauniya, faqatu aydiyahuma, ku yanke hannayensu. Me ake cewa hannu? Tun daga kafada zuwa ina? Kenan idan za mu yi aiki da Qur'ani, in muka ɗauko adda muka kama ɓarawo, daga ina za mu sare masa hannu? Daga kafada, saboda Qur'ani ya faɗi abun a sake. Amma sunna ita ta zo ta ce ba daga kafada za a sare ba, daga iya idanun hannun nan, nan ne inda za a sare. Kenan sunna ita zo ta ƙayyade mana abin da aka ambace shi a sake. Akwai abin da za a zo a faɗe shi yana buƙatar fassara, sahabbai duk da larabcinsu ba su gane ba. Ƙur'ani ya ce alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin.
الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون.
Allah ya ce waɗanda suka yi imani ba su cuɗanya imanin su da zalunci ba. Sahabbai hankalinsu ya tashi. Waye bai taɓa yin zalunci a cikin al'umma ba? Kowa ya taɓa. Manzo Allah sai fassara musu ya ce a zaluncin da wannan ayar take nufi tana nufin shirka, kamar yadda Allah ya ce inna shirka
إن الشرك لظلم عظيم.
Lalle shirka zalunci ne mai girma. Nan Qur'anin ya zo da bayani, bayanin da yake buƙatar sai an yi sharhi a fahimce shi. Wane ne zai yi sharhi a fahimce shi? Shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wani lokaci ma wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ambaci shari'a sabuwa kar da Qur'ani mai girma bai yi magana a kanta ba, amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da ya ce a yi ko a bari da izinin Allah ne yake magana. Ko ka ga magana a Qur'ani ko ba ga magana a Qur'ani ba, da izinin Allah ne yi. Shi yasa da aka je yaƙin Kaibara, manzon Allah ya nuna wa sahabbai wasu dabilai da sahabbai suka sare, wasu suka bar shi a tsaye. Hankalin sahabbai ya tashi da Yahuda suka fara cewa sun zo sun sassare musu dabinai. Sai ga aya ta sauka, Allah madaukin sarki ce ma qadatu min linatin aw taraktumuha.
ما قطعتم من لينة أو تركتموها قائمة على أصولها فبإذن الله وليخزي الفاسقين.
Allah ya ce dukkan wata bishiyar dabino da kuka sare ko kuka bar ta a tsaye ba ku sare ta ba, fa bi iznillahi, da izinin Allah ne aka yi wannan. Ko za ka yanka ɗan Kala Kato da wuƙa, bai isa ya gaya maka a Ƙur'ani mai girma ina ne Allah ya ce ya ba da izini ku sare wannan bishiyar ko ku bar wannan bishiyar ba. Amma tunda da izinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka yi, to da izinin wa aka yi? Da izinin Allah madaukakin sarki aka yi. Saboda haka sunna ita ce wacce take yin bayani, take yi wa sahabbai sharhin ayoyin Alkur'ani mai girma waɗanda aka saukar. Ta ina yan Kala Kato ke batar da jama'a? Bari ba da misali ko guda ɗaya. Sai su ce to ai hadisin akwai tuka da warwara. In ka ce menene? Ga hadisi a Bukhari, sahabi ya ruwaito manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi fitsari daga tsaye kusa da wata bola ta wasu mutane. Sai ce ga kuma hadisin Aisha a Turmuzi, Aisha ta ce duk wanda ya ce muku annabi ya taɓa yin fitsari a tsaye, kada ku gaskata shi. Kenan hadisan an samu tuka da warwara. A sakarcinsa da jahilcinsa bai san idan aka samu hadisai guda biyu da a zahirinsu kamar sun yi karo da juna, ya malamai suke bi su warware matsalar ba. Za a binciki hadisan, wanne ne ya fi inganci? In aka samu wannan ya inganta, wannan bai inganta ba, sai a kaga sai a aje wanda bai inganta ba, a ɗauki wanne, a ɗauki wanda inganta. Sai aka bincika aka samu duk sun inganta, malamai suka ce akwai sauran aiki, sai mu bincika mu ga wanne ne annabi ya fara faɗa ko ya aikata, wanne ne aka yi daga baya. Sai mu ce wanda aka yi daga bayan Hukuncinsa ya soke hukuncin da farko, ba tuƙa da warwara ba ne. Muka bincika, muka gagara gane wanne ne aka yi farko, wanne ne aka yi daga baya. Sai mu duba mu ga hadisan za su iya haɗuwa ko ba za su iya haɗuwa ba. Aisha radiyallahu anha a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take. Sai nace duk wanda ya ce muku annabi ya yi fitsari a tsaye, kar ku yadda, dan bata taba ganin annabi ya yi fitsari a tsaye ba. Sai wani sahabi ya ce mun yi tafiya da annabi, na gan shi ya yi fitsari a me? A tsaye. Sai mu ce to a cikin gida kake, kar ka yadda ka fitsari a tsaye, sai ka yi me? Sai ka tsuguna. Amma idan a waje ne ka je, wataƙila inda za ka yi fitsarin zai iya fantsamowa ya ɓata maka riga, wata larura ta taso, kamar yadda annabi wurin bola ce, wataƙila najasa na iya taɓa shi, to nan gudun sai a ce za ka iya yin fitsari a tsaye. Haka malamai suke ɗauko nasosi a gaya za a haɗa su. Amma da yake jahili ne da ƙiƙi ɗan kwangilar ruguza sunna, sai ya zo ya nuna maka cewa tashin duniya ya zo. Kai ko yana ba kungurmin jahili ne, baka sauraron malaman sunna, sai ka ce an shiga uku, ni kaina ya kulle, ban san inda na nufa ba, wannan ya ce fari, wannan ya ce baki, na rasa inda na nufa. Ba matsala, in baka san inda ka nufa ba, mu mun san inda ka nufa. Matsiyaci, jahannama ka nufa. Ba ka zuwa makaranta, ba ka zama gaban malaman sunna, ba ka zuwa ka koyi addini, ka ce ba za a rudar da kai ba, dan ba za a rikitar da kai ba? Idan irin wannan hukuncin da kai jahilci, ai jahili sai ya ce Qur'ani kenan akwai tuka da warwara shi ba cikin sa. Ya za a gane wannan? Da labarin tambaye ku, idan aka ce mutum ya mutu, wa ya karɓi ransa? Kuna da gaskiya. Qur'ani mai girma ya ce Allahu ya tawaffal anfusa.
الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها.
Full stop. Allahu ya tawaffal anfusa, Allah shi yake karɓar rayuka hina mautiha, yayin da ran za ta mutu. Wannan ayar wa ta ce mana yana karɓar rai? To ga wata ayar kuma ta ce ba Allah ne yake karɓar rai ba. Qul yatawaffakum malakul maut.
قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون.
Allah ce kurka gaya musu yatawaffakum malakul mauti, malakul mauti ne yake karɓar rayukan ku, ba Allah ba. Kenan jahili ce an samu me? Wannan ayar ta ce wa ke karɓa, wannan ta ce waye? To wata ayar ta ce ba Allah ba ne, ba malakul mautin ba ne. Hatta idza jaa ahaduhumul mautu.
حتى.